Labari da jaridar Sahara Reporters ta fitar a makon jiya yana ci gaba da tada ƙura sosai a Najeriya, inda jaridar ta ce gwamnatin shugaba Tinubu ta fara baiwa gwamnoni da ke sauya jam'iyya zuwa APC kuɗaɗen da suka kai akalla naira biliyan 250, inda gwamnoni ake ba su biliyan 250, yayin da sanatoci ake ba su kyautar naira biliyan 1, sai 'yan majalisun tarayya da ake ba su naira miliyan 500. Wannan kuɗi ne da zai girgiza komai idan da gaske ne. Amma mu tsaya mu tambaya, shin gwamnati na iya cire irin waɗannan makudan kuɗaɗe da kasafin ƙasa a wannan lokaci da ake fama da tsadar rayuwa, hauhawar farashin kayayyaki, ga tarin matsalolin tattalin arziki? Idan har haka ne, to abin ya fi siyasa tsauri, yana shafar makomar jama'a kai tsaye. Idan kuma ba haka ba ne, to labarin yana buƙatar ƙarin bincike, a nemo takardu, hujjoji da bayanai daga manyan hukumomi domin tabbatarwa. A siyasar Najeriya ba sabon abu ba ne idan aka ji ana ƙoƙarin jawo mutane cikin jam'iyya da take mulki ta hanyar amfani da ƙarfi ko tasiri, amma lamarin ya sauya salo idan aka kai ga miliyoyin kuɗaɗe har ya kai ga biliyoyi, kamar ana sayan gwamnati ne gaba ɗaya. Wannan ba kawai ya durƙusar da darajar dimokuraɗiyya ba ne, har ma ya nuna cewa jin daɗin talaka ba shi da matsayi idan ana neman rinjaye. A wannan batu akwai abu guda da ya zama dole a duba: gaskiya ta fito fili. Hukumomin ƙasa, majalisar tarayya, ƙungiyoyin sa idon gwamnati da 'yan jarida su bincika su fito da gaskiyar hujjoji. Jama'a su daina karɓar duk wani labari kai tsaye sai an duba ɓangarori daban-daban. A wannan lokaci da talakawa ke cikin mawuyacin hali, batun kashe biliyoyi don siyasa ba abu ne da ake wucewa da shi shiru ba. Idan da gaske ne, ya kamata a yi tambaya, idan kuma jita-jita ne, to a fito fili a musanta shi da ƙarfi tare da bayani mai gamsarwa. Abin da ake nema kawai shine gaskiya, ba siyasa ba, ba son zuciya ba, ba jam'iyya ba. Mu san abin da yake faruwa da kuɗin ƙasa, mu san me ake yi da ikon da aka baiwa gwamnati, mu san yadda ake karkatar da makomar ƙasa.